Ka yi haƙuri ɗan uwa, wannan gaskiya ce ƙwaya ɗaya. Ka daina ɗauko hoton ɗanka kana sanya shi a social media. Wannan shawara ce, in ka ga dama kana iya ɗauka ka tura, amma dai shawara ce nake so na baka. Ba daidai ba ne ba a ce yaron da ma addu'a ma bai iya yi da kansa ba, sai idan ka yi mishi ko kuma mamarsa ta yi masa, ka ce shi za ka ɗauko kana sa a social media. Wasu ma za ka ga sun maida abin matsayin content da suke yi. Wasu bakunan ba su da kyawu, kuma mu mun sani cewa dai a addinance, in har addini ya tsaya ma a rai, cewa akwai kandu, kuma kandu gaskiya ne kamar yadda annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ambata. So kaga me hikimar ɗauko yaron ka kana sashi a social media? Me hikima? Babu fa. Duk abin da kake ganin zaka samu idan ka ɗauki shi yaron naka ka sanya shi, kana iya samu ne ko babu wannan yaron. Na yi imani da wannan. Amma wasu za su ɗauko yaro suna content da shi saboda shi yaron yana da wani talent na ɗumi misali, ko yana da hazaƙa na ɗumi da yawan surutu, kaga sai su ɗauko shi su zo su aza. Gaskiya wannan babu wata hikima cikin wannan al'amari, domin yaron karin kai ne bai iya kai ne addu'o'i da zai yi don kariya daga kandu da sauran abubuwa na idanu da kuma zuciya, wanda muna fatan Allah shi kiyaye. Saboda haka da Allah dan uwa, in akwai yadda za ka yi shine kai haƙuri ka aje ɗanka gidanka, kada ka koma ɗauko shi ka sa shi a social media. Wannan shawara ce kyauta, ina fatar da ni da kai Allah ya samu nasara.